Masu kallon sauran mu a daidai wannan lokaci, ina muku fata alkhairi da fatan cewa kowa da kowa daga akwatin talabijin nasa domin sauraron wannan shiri mai tarin albarka na Kainuwa Dashen Allah ba dashen mutane ba. Wannan shiri dai kun san ba kowa muke ɗauka ba sai mutane da Allah subhanahu ta'ala ya yi musu baiwa. In ma baiwa ta ɓangarori daban-daban wanda kowa ya sani, wanda za a yi alfahari da wannan baiwar da Allah ya bawa a duk wanda muke ɗauka a wannan shiri mai tarin albarka, kuma a wannan gidan talabijin mai albarka Mutangene. Muhammad Awal Isiyaka, wanda yake shi ne sarki da aka san shi a hukumance, gwamnati ta yarda da naɗinsa, kuma ba tun yanzu ba, a dai lokacin da ta nasa a shekarar 2020 ne, amma kafin wannan ma shi ne yake jan ragamar tafiyar da a wannan gari na Mutangene har da ma kewayenta, kuma ɗa ne daga wajen mahaifinsa Baba Alhaji Isiyaka. Saboda haka dama can shi ya cancanta ya zama sarki, kuma mahaifinsa shi ya nuna. Saboda haka yanzu shi ne sarkin wannan gari na Mutangene, amma ba sarki kaɗai ba, sarkin musulmai gabaki ɗaya yake jagoranta a wannan gari na Mutangene a can a jihar kudu maso yammacin ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Kuma wannan naɗi da aka yi masa ba kowa ne ya yi masa wannan naɗin ba sai a ƙungiyar sarakunan musulmai wanda ake kiransu Conseil des Chefs a dunkule, wanda ke su suke tafiyar da jihohi guda biyu, da jihar Littoral da kuma musulman jihar kudu maso yammacin ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru, Allah aka fi amfani da harshen Ingilishin sarauniyar Ingila. Saboda haka za mu tattauna da shi akan rayuwarsa da kuma irin abubuwan da yake fuskanta da kuma jajircewa da yake yi musamman a wajen tafiyar da wannan sarauta wanda ya gada a wajen mahaifinsa. Assalamu alaikum mai martaba Muhammad Awal Isiyaka, ina maka fata alkhairi.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya nake, Muhammad Awal Garba. Godiya nake. Wannan shirin da ka biyo ni har gida, Allah saka da alheri. Kuma ta wani fanni, wani sa'i ba za ka iya zama mutum ba sai ka bi ta wa'insu ƙalubale da mutane. Akwai masu ƙaunanka, akwai marasa ƙaunanka.
Wannan tabbas ne.
Kuma daga cikin wannan ma akwai abokanen hamayya kuma da muka girma tare da su, muka yi karatu da su, kuma yanzu su suka zama kamar manyan abokanen hamayya.
Kar ka damu, rayuwa haka take, in babu hamayya ba za a ci gaba ba.
Ba matsala.
Kuma a matsayin da ka dafa, inuwa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sarauta ba kowa ne ke zama sarki ba. Ko kana da duk kuɗin duniya na Allah bai ga dama ka shiga inuwarsa ba, ba za ka shiga ba. Allah ne ya baka wannan sarauta, kuma na maka fata alkhairi. Allah Ubangiji.
Alhamdulillahi, Malam Awal, a zancen sarauta, alhamdulillah, sarauta ba saya ake ba. Sai ka zama ɗa na asali sannan kake gadon sarauta. Amma idan kai ba ɗan asali ba ne, ba za ka taɓa gadon sarauta ba. Da kai da kuɗinka ba za ka iya samu ba. Sai dai ka yi ta cuwa-cuwa, yadda 'yan Ingilishi suka ce, ka yi ta faɗi tashi, faɗi tashi. Za ci kuɗinka, amma asali za a dawo inda ake. Haka yake.
To mai martaba, a kasancewanka sarki, ya ɓangaren karatuttuka da kai,
To, alhamdulillahi, tun muna yara, game muna yara ɗan shekaru 12 aka kawo mu makarantar Malam Adamu muka zo karatu.
A birnin Duwala?
A birnin Duwala.
A nan anguwan Hausa?
A nan anguwan Hausa. Nan anguwan Malam Adamu. Yawanci wayansu ba su san anguwan Malam Adamu ba. A wannan lokaci ana kira anguwan filin Malam Garba. A nan muke duk rikici, a yi faɗi tashi, ana wasa nan. Daga an ce filin Malam Garba, waɗanda suka san filin Malam Garba shi masu shekaru 45 Zuwa 50.
zuwa 50.
Zuwa 55. Amma yaran yanzu nan ba su san filin Malam Garba ba, shi dai su ce maka anguwan Malam Adamu. Allah ya ji kan Malam Adamu. Da yake malami ne a gurin mu kuma uba ne a gurin mu. Allah ya ji kan shi.
Da kamar da na shi kira gidan madaki ko?
Gidan madaki.
Na'am.
Da wannan.
To, a nan kai karatun ka na Arabiya kenan ko?
Na Arabiya.
Na'am. To, kasancewan gashi kuma an fi hango ka, musamman ta ɓangaren karatun Ingilishi. Duk a nan Duwala kai ko kuma ka koma gida?
Wannan dai mun yi primary school a nan Franco Arab muka yi.
Na'am.
Alhamdulillahi, a Franco Arab muka yi karatu. Allah ya yi wace aka yi aka gama, sannan aka ɗau girma.
Na'am. To, bayan ka ɗauki girma, mai martaba, ka san sarakuna suna na cewa sukan zo su zauna, ko kuma 'ya'yan sarakuna sukan zo su zauna suna jiran abin da iyayensu za su yi musu. Akwai waɗansu sana'o'i da ka kama ne domin ka tsira da mutuncin kanka?
Alhamdulillahi, a wannan lokacin ni yanda nake nan tela ne.
Kai ɗinki?
Tela nake. Ni tela ne kuma broderi nake.
Na'am.
Inda muka dinga aiki a fas gidan sarki da su Kasimu 'yan Ghana, yawanci da 'yan Ghana da yake mu duk 'yan English ne, idan aka haɗu an riga an zama one family.
Na'am.
To, a nan muka dinga ɗinki muna broderi a fas gidan tsohon sarki marigayi, Allah ya ji kan rai. Babanmu Usaini Adamu Labo.
Allah sarki.
A nan.
A nan ka koyi sana'a?
A nan na koyi sana'a.
Na'am, to yanzu kuma mai martaba, a cikin wani ƙoƙari ake domin kare mutunci?
To, alhamdulillahi, yanzu dai ba ɗinki ake ba, amma ana da wannan sana'a hannu. A shiga dai rayuwar duniya ana faɗi tashi dai abin da zai rufa mana asiri da iyalanmu, alhamdulillah.
Na'am. A to yanzu faɗi tashi ake ko kuma akwai sana'a da aka yi?
Alhamdulillahi, a Aéroport nake ina fama a Aéroport, amma alhamdulillahi muna nan da babanmu Abdurrashid Isa Cho.
Wato kuna kenan ɓangaren canji.
Ɓangaren canji.
Na canja kuɗi.
Na canja kuɗi.
Na'am, a nan kake ƙoƙari?
A nan nake ƙoƙari.
Wato idan ka dawo sai ka shiga fadanka, in ka dawo kuma ka cire rigar sarautanka ajiye a gefe, ka
A ajiye shi a gefe, a je a nemi abinci, saboda rayuwar yanzu ba za ka tsaya ka ce za ka jira wani yanzu ya baka ba.
Na'am.
Idan mutum ya baka yau, ya baka gobe, idan dai ka sake zuwa da akwai wulaƙanci. To gara dai ka dukufa ka nemi naka. Idan mutum ya baka yau, gobe idan ya ganka zai ce ga shegen nan na zuwa, shi juya hanya. Shi yasa muka tashi dole mu ma mu dafa hannu mu nemi ɗan abin.
To, a cikin abin da ake nema ɗin, mai martaba, akwai waɗansu nasarori da ake samu?
Alhamdulillah. Da yake ana samun abin da za a rufa da iyalanmu asiri da kuma da waɗanda za su zo dan taimaka, irin waɗannan dai ba rasawa. Idan mutum ya zo a cikin mutunci ya ce gashi, kai ma dole za ka ce kai ma gashi. Yayin da kake bayarwa, haka Allah kuma Yake baka.
yake baka ko? To mai martaba, mun ga a gari biyu kake da zama, yawancin rayuwarka yana na birnin Duwala, sannan kuma a wani lokaci muka tsince ka a can a garin Mutangen, musamman a ƙarshen mako.
To, alhamdulillahi, da yake ta can Mutengene ne, a nan kowa ya fi sani na a matsayin sarkin musulmai na Mutengene. Ta can dole nake mai da hankali, amma ta wani fanni ana fuskantar wayansu ƙalubale. Me dalili? Akwai wayansu miyagun mutane da suka shigo suka haɗa kai da wayansu mutane da muke ganin su kamar suna da mutunci, ashe su ma suna daga cikin miyagun mutane.
Waɗanda suke maƙarƙashiya ko?
Wanda suke maƙarƙashiya.
Mai martaba, kafin na mu shiga wannan ɓangare, domin dole za mu yi bayani akan ƙalubalen da kake fuskanta. Ya aka yi ka zama sarkin garin Mutengene?
To, a matsayina yanzu da ake ce min sarkin Mutengene ne, mahaifina lokacin da ya rasu, Akwai wani da ake kira shi Alhaji Hussaini, aka ba shi riko. Aka ba shi riko, muna nan yara. Da lokaci ya yi, shi ma kan shi ya ga abin ba yi ba ne, shi ya ɗauko ya miƙo mana. Na tafiyar da wannan tafiya misali na wajen shekara 12.
Kana tafiyarwa?
Nake tafiyarwa.
Kafin ma a tabbatar da kai?
Kamun a tabbatar da ni. Na tafiyar na wajen shekara 12. Allah cikin rai, akwai sarki Nani na Tiko, akwai sarkin Buwa na Buya, akwai sarkin Kumba, akwai sarkin Kumba. Tare da su muka dinga tafiyar da Ayyuka.
Kuka dinga ayyuka. Kuma suka nuna maka yadda za ka
Suka nuna mana yadda za mu yi, suka nuna min yadda su a matsayin iyaye suke a gurina, suka dinga kaje na yadda zan tafiyar da al'umma. Amma alhamdulillahi, a tafiyan da ake yanzu, Allah ya ɗauki dukansu, Allah ya ɗauki rayuwarsu.
Allahu akbar.
Allah ya ji kansu da rahama.
Amin ya Allah. Bayan sun nuna maka hanya da suke tafiya da nasu sarautar, kai ma Allah ya sa ka karɓi wannan tafiyar. Yanzu ya kake tafiyar da al'umman wannan ko musulman wannan gari na Mutengene?
To, a yanzu dan da muke tafiya, alhamdulillahi, yanzu gari ya fara haɓaka. Da gari ya haɓaka, akwai baƙin da suka zo ko ta ina. Da suka zo ko ta ina, tafiya ta yi tafiya, sai zai zamana suna kwaɗayin wannan sarautar.
Kuma bayan kai ne sarki?
Bayan ni ne sarki, suna kwaɗayin wannan sarauta. Ka san kuma a dunkule, idan ka ga ɗan hanya yana neman abu, ba banza yake nema ba.
Yana buƙatan waɗansu abubuwa.
Yana buƙatan waɗansu abubuwa.
A bayan wannan.
A bayan wannan abin. Amma alhamdulillahi, alhamdulillahi, da abin zai zama kamar wani ƙalubale, shi gouverneur Okala Bilaye, shi ya kira président conseil de chef. Ya kira président conseil de chef, ya ce, to, yanzu abin nan zai zama matsala. Ya ka gani? Shi ce, to, kai a matsayin président conseil de
Mai martaba Alhaji Abubakar Bako ko?
Mai martaba Alhaji Abubakar Bako.
Na'am.
Shi nuna mai, kai yanzu da yake duk wayannan yaran ka ne, kai kake iko da Littoral da Sud-Ouest, yanzu shi ka ga yanda za ka yi ka kawo min résultat, ka san yanda zai. To a cikin tafiya, shi aka fara kiran Alhaji na Yalwa. Alhaji na Yalwa na Sonara. Da yake shi ne a duk Southwest, shi ne a matsayin kamar uba na ƙungiyarmu na Southwest.
Na musulmai.
Na musulmai da ake kira SUDIMOC.
Na'am.
Da ake kira SUDIMOC.
Na SUDIMOC. Na'am, wanda Dr. Musa Umaru yake jagoranta ko a ƙasar Kamaru?
SUEMOC.
A SUEMOC, yawwa.
SUEMOC ba SUDIMOC ba.
A yawwa, SUEMOC.
Wannan guri ba.
Yawwa. Kar ka damu.
SUEMOC. Yanzu shi mai martaba Abubakar Bako, shi kira shi ya ce, to, kai ne a matsayin garin nan da yake hannunka duk wannan jiha. Yanzu kai shi ka ba mu labari me ake ciki. Yanzu da tafiya ya shiga bincike dai, ya shiga binciken shi, shi gouverneur ya kira shi, ya ce, to yanzu shi ka ga yanda shirin da za ka yi, ka fitar min da na gaskiya.
Sarkin gaskiya.
Sarkin gaskiya.
A wani shekara ne aka yi wannan?
Takardun na can.
Na'am, a wani kamar, domin a nan na takardar da ya nuna cewa a shekarar 2020.
A shekara dubu biyu da
Da ashirin aka naɗa ka a hukumance.
Wannan a shekara 2020 aka yi wannan.
Na'am. Aka tantance ka.
Aka tantance ni.
Kuma aka yi gwamnati yadda da kai cewa kai ne sarki.
Gwamnati ta yarda da ni kuma ni ne sarki. A wannan lokacin ya rubuta wannan takardar da yake hannunka. Ya ce idan ni ne asali dan Baba Isiyaka, a bar ni ni mulki.
Na'am.
Takardu na can da aka yi duk komai da komai yana ciki.
Na'am.
A wannan lokacin Alhaji na Yalwa shine ubanmu na Southwest, ya ɗauko wannan takardar in ya zo ya miƙa mana. Yanzu dole za a biyo ta Conseil des chefs, suka yi bincike, suka ga komai ya tabbata. Mai martaba Alhaji Bako, sarkin président de Conseil Littoral de Sud-Ouest, ya wakilci Mutanensa su zo su min naɗi.
A ranar 2 ga watan Disamba ko shekarar 2020 aka naɗa ka a wannan matsayi. To, bayan an naɗa ka a wannan matsayi, akwai lokacin da wani bayani dinga cewa kaman akwai waɗansu wanda suka tumɓuke ka a wannan matsayi, suka yi su ba wa wani, kuma hurumin su ne ko ba hurumin su ba ne?
Ta wani fanni kuma shi zai zama da kuma abin da nake lura, ya za a ce mutum ya taso daga Duwala ya ce yana neman fili a ƙauyen Mutengene, wai za a yi makaranta, za a yi asibiti, za a yi sukul. Duwala ba fili ne?
Ba tare da sanin ka?
Ba tare da sanin na a matsayin sarki. To kasan kuma ta wani fanni idan ana wannan abin hanyar baya ne.
Wato akwai matsala.
Akwai matsala. To mu kuma a matsayin mu na sarkin Mutengene, da muka ji wannan bara mu bari ba. Yanzu shi general manager ɗin na CDK da takardar da na rubuta Ga takardar da na rubuta masa.
masa. Shi a tun naka nuna. Kai da kanka?
Ni da hannuna na rubuta masa. Na je na same shi. Bayanin da ya bani, ya ce akwai waɗansu mutanen da suka zo suka ce sun zo investment.
Za su zuba hannun jari.
Za su zuba hannun jari, suna buƙatar fili, za yi kaza, za yi kaza. Shi abin na bani mamaki. Mutum bai fara gyara gidansa ba zai je gyara waje. Ai idan kana buƙata ka gyara waje, ka fara nuna example a cikin gidanka tukuna, sannan ka je waje. Eh. Wannan maganar sayayya ne, idan mutum ya musa ya zo mu tafi wurin general manager na CDC, ga takardar da na rubuta masa.
Wannan takardar ta je wajen gwamnati ne?
Ya je gurin gwamnati.
To ya gwamnati suka yi da rubutun da kai musu akan?
Rubutun da na yi, to har kuma sun shiga sun fita takardar. Sai zai zama na wannan filin an ba da fili.
An ba su.
An ba da fili, amma an bayar ba bayar ba. A cikin lokaci kaɗan wannan takardun ɗin da shi aka yi amfani, shi general manager na CDC ya yi cancelling wannan filin da aka bayar.
Da ka ji labari da yake kai baka san abin da ake ciki ba.
Saboda wannan filin, wannan takardun ɗin tun 2003 na rubuta.
2002.
Eh, da na rubuta wannan, akwai wanda kuma na sake rubutawa 2004, ga sunan su duka biyu, da wannan da wannan.
Duka waɗannan takardu.
Duka waɗannan takardu. Shi na rubuta masa, ina nuna masa kan cewa wanda yake zuwa gurin ka suke buƙatar fili ba musulman Mutengene ba ne. Suka wakilce shi ya zo tambayi fili. Ya san kan cewa duk waɗannan makirai ne.
Kuma dole za a yi abu na musulmai, dole sai an bauta.
Dole idan za a yi, paske da sun bi hanya mai kyau da mun haɗa hannu mun bi wannan filayen.
A alaƙarka da sarakunan wannan ɓangare, tun da yake da yanzu a duk waɗanda suka dafa maka baya kuma aka naɗa ka, sannan suka nuna maka yadda ake tafiyar da sarauta, ya alaƙarka da waɗannan sababbin sarakuna?
To alhamdulillah, tun da yake sarkin Ciko ya rasu, akwai waɗanda suka ɗauki gurinsa. Alhamdulillah, muna zaman lafiya da su, ba wani matsala.
Yawanci mukan ganka a sallar Juma'a ko sallar Idi. Kai ne kake haɗa wannan sallah na Idi a lokacin sallar Idi ya zo?
To a sallan Idi, alhamdulillah, ni nake haɗa wannan sallan Idi. Ni nake haɗa wannan sallan Idi. Shi yasa wani sa'i ana magana a duk rikicin da za ka yi ana kallon ka, amma ƙarya ba ta taɓa zama gaskiya. Idan lokaci ya yi, lokaci ɗaya ne. Shi yasa wani sa'i Bahaushe mutum yake magana, karin magana, a juma ana yi shi gaskiya.
Na.
A juma ana yi shi gaskiya.
To mai martaba, ya kuma al'umma da kake wa jagoranci a wannan gari na Mutengene, musamman musulmai?
Alhamdulillah, muna nan lafiya, paske yawanci yanzu da muke wannan ƙauye akwai Bafulatanai da yawa a wannan ƙauye. Ba tafiyan da ake yanzu, kasan idan an yawa a gari, su ma kansu akwai babban su da yake Buea. Yana nema ya naɗa wani a cikin ƙauye a matsayin ardo, yanda Bafulatanai suke faɗa.
To amma Duk kasancewa kai ne sarkin musulmai, ai duka dole sun suna ƙarƙashin ka.
Duk muna tare da su, ba wani matsala.
To, za ka yarda cewa za a maka wani abu?
Ba wani matsala. Ba wani matsala.
Wato martaba, ka san ita sarauta ba wai zan baka sata amsa ba. Kamar yanzu ka kula a anguwanmu na lokacin da ke wannan birnin Duwala, an so a naɗa sarkin Hausawa a ƙarƙashin sarkin musulmai da yake wannan gurin. To amma abin ya ci cira, wato an ƙi yarda.
A'a, wannan a matsayin représentant sa yake.
Eh, shi ne yake in ka ce arɗo, ai arɗo zai iya zama ya zama cewa ba yana da wani matsayi da ma wanda kai baka da shi. To ya kamata ka yi bincike a nan kafin ka miƙa wuya da martaba.
Wannan ba matsala.
Yawwa.
Shi ne zaman lafiya.
Yawwa.
Shi ne zaman lafiya da yake shi wannan imma da ake nema sa ya mutum ne da muka tashi tare da shi. Yana ɗaukar mahaifiyata a matsayin mahaifiyarsa. Allah ji ƙan mahaifinmu yana ɗaukansa a matsayin mahaifinsa. To dole za mu zauna tare, mu haɗa hannu, mu aiki tare.
To madalla, bayan haka a cikin 'ya'yan mahaifinka a ku nawa ne?
Muna nan mu tara.
Na'am.
Mu tara ne.
Haka aka zaɓo ka aka zo aka
Haka aka zaɓo ni aka ajiye ni a wannan.
To ya wancan da muke jin kishi-kishin kamar cewa shi ma sarki ne a Mutengene, me hurumin sa yanzu, me aikin sa?
To, yanzu shi wannan, Allah na tuba, wancan satin da ya shige an bani convocation a gendarmerie. An kira ni a hukuma, sun kira ni. Da na tafi na je jin me labarin kiran da suka yi mini. Da na zo shi na samu commandant de brigade da yake shi sabon zuwa ne. Amma akwai waɗanda suka san ni a gurin da suka gani suka ce, "A'a, mun san kai baka cikin waɗannan rikici." Shi na ce, "To ba matsala, me yake tafiyar da
Me yake faruwa?
Me yake faruwa?" Shi suka ce mini wani takarda ya zo daga kotu kan cewa an sayar da fili, to fili ba samu fili ba. Shi ne na yi shiru, da na ga takardar na ce wannan ba ban cikin wannan shungulan.
Da yake kai ba zalumi ba ne.
Ni ba zalimi ba. Shi ne suka ce da aka yi bincike amma sunana na ciki a matsayin sarki. Mutum ne ya yi wannan shungulan ɗin, shi yasa sunana cikin wannan takardar. Yanzu da na ba su bayani suka bani haƙuri, shi commandant ya ce ni haƙuri. Sai ɗan uwan sauran abokanan aikinsa suka ce sun san mai wannan shungulan ɗin, za a je a nemo shi.
Shi wanda ke nema ɗauki kujerarka?
Eh, parce que idan aka ce ma ɗan hanya ko ta wacce wacce.
Wato shi kawai zaɓen ta faru ne kawai, komai ta fanjama fanjam.
Komai ta fanjama fanjam. Abin da ake ciki ke. Da kuma ta wani fanni kuma abin da ake ciki, wani sa'i ana haɗawa da mutanen Duwala, shi turo kuɗi ta nan, irin yanayin nashi abokin ɓarawo ɓarawo, irin yanayin nashi mutane in za ka ga zai haɗa su a cikin mota, su shiga mota kan cewa sun je Mutengene shungulla. To shungullan me kuke yi?
Kuma duk ba masaniyanka?
Duk ba masaniya na. Kai dai ta wannan hanyar dai wani sa'i suke bi suke cin abinci.
Ta rikici ba?
Eh, ta rikici. To Allah ya Allah ya sauka.
kare. Allah ya sauka. Mai martaba, kana cikin ƙungiyar Conseil des Chefs Na na Littoral da kuma Sud-Ouest.
Haka. Littoral
Ya alaƙarka da sarakunan wannan cikin ƙungiyar ta?
To alhamdulillahi, babanmu président de conseil Abubakar Bako, ba abin da za mu ce masa sai dai Allah ya masa albarka. Parce que a wannan shungulla na Mutengene ya tsaya musamman, ya tsaya, ya shiga, ya fita, ya shiga, ya fita har gurin gouverneur. Sannan ya ga ƙarshen wannan abin ɗin, sannan ya turo mutane suka zo aka yi min naɗi. Kuma wannan takardar na
Eh, shi ne wanda na nuna ko?
A'a, yana can, buɗe wancan.
Wannan?
Eh.
Na.
Ya.
Wannan.
Ko?
Eh.
Wannan?
Eh.
Na. Wannan ne wanda aka tabbatar da kai, aka yi maka naɗi na sarautar Wannan a mutan gida ɗin.
Aka yi min Na sarauta. Haka.
Na. To kuma duk da wannan abin da aka maka ake nema a cire ka.
To, sai dai lamarin na Allah ne. To kuma sai mutum ya tsaya sannan zai nasara. Abin da Allah ya zaɓa turewa shi ya yi.
Kai, abu ne daga Allah.
Abu ne daga Allah. Kuma yadda muke magana, ba shi ka je gurin gwamnati cewa kana neman fili ba. Idan mutum zai tashi kan cewa zai je damfari gwamnati na fili, idan ka zo guri na baka buƙatar wani. Wallahi.
Za ka yi taimaka mu.
Rantsuwa nake a yanzu nan, idan na samu mutane, idan waɗannan suka zo ko 50 ne, zan je abin da tsohonmu ya bar mana a fili, ko da 200 mètres carrés zan yanka a mutane 50, ce ku gini ku zauna wannan gurin.
Eh?
Wallahi na ce.
Ko ba su san matsayin gaba da ba su san kuma abin da ma
San wani sa'i ba kyau magana. Mutane 50 dai ina buƙata, idan suka zo zan kai su in yayyanka musu 200 mètres carrés.
Wanda za da iyalansu.
Wanda za su zauna da iyalansu. Kai, ba ma can ba ma, can ma na yi nisa. Ko a nan Duwala, idan dai zan je nuna ma in ce gashi yanka.
Ma naka wanda kai
Na wanda na siya da gumi na. Ko mutane 50 zan zo in kai su in ce gashi ku yanka biyu a Duwala, ko da kuwa kwasa mai tare mutane 50 zan iya yanka in ba su, amma idan na kai ka gurin ba na so ka ce jeji ne.
Aka ba su.
Halak malak na wani.
Duk a cikin wannan gwagwarmayar na fa'itacin aka yi aka
Duk a cikin wancan na can nawa ne musamman da na saya da kuɗi na. Na mutum ne kuma wanda tsoho ya bar mana gado ne.
Gado ne. A matsayin ka kuma na sarki, za ka iya, in dai aka zo ta hanyar gaskiya, za ka iya taimakawa a saka, in ma za a saka min jarumi a saka ko?
A saka.
Eh. To madalla mai martaba. Za mu shiga kuma wani ɓangare daban. Masu kawai sauran mu, musamman matasa, a kusan dai wannan shi in ka ji wani ba banza ba, kuna ganin yadda wannan matashi a masaraki yake ƙoƙari na ganin cewa ya taɓuka wani abu ku zo mu gani a rayuwarsa ta duniya. Ni da cewa ya gaji sarauta kuma da ƙalubalen da yake fuskanta, amma kun ga ya tsaya tsayin daka domin ya ga cewa ya miƙa wa ko ya kawo kansa mutunci na yadda kowa zai ga mutuncinsa, bai tsaya a ƙasa, bai tsaya haka ba, a'a, ya ci gaba da neman rayuwarsa ta duniya bayan kuma abin da ya gada daga wajen mahaifinsa na sarauta. Sannan bai tsaya a zama a can ba, a'a, ya ce dole za a yi ba dole ya tashi ya zai nemi abin da zai kare kansa domin ya ba kansa mutunci da kuma ba wa al'umman da yake yi wa wannan sarauta mutunci. Mai martaba, ya aka yi, wani lokaci kake zuwa wannan birni na Mutengene, ka je ka zauna, ka yi zauna da mutanenka, da wani lokaci da wani lokaci kake zuwa?
Alhamdulillah, kowane ranar Alhamis, wani sa'in ina bari nan da yamma, kwana can ne, Juma'a can. Nan na kwana nan a can, washe gari ko idan ba abin yi a ranar Juma'a ɗin da yamma zan iya taso. Amma idan da abin yi, wani sa'i kamar ranar Asabar da yamma shan iya dawo. Na gama shungulla. Amma wani sa'i zan iya tafiya Litinin da sassafe in je gama abin da nake yi, da yamma in dawo. Haka nake yi.
Mai martaba, a fadar naka ta Mutengene kana samun matsaloli ko irin a ƙara da na mutuwan aure da sauransu a fadar naka?
To, alhamdulillah, ba rasawa. Amma muna ƙoƙarin kamantawa. Alhamdulillah.
To idan muka shiga tun ana ƙoƙarin kamantawa, yaya ba ka samun matsala na wajen baki wanda suke zuwa daga waɗansu ƙasashe suna shigowa wannan ɓangaren?
To, alhamdulillah, wani sa'i Ba rasa bakin da suke zuwa. Idan sun zo dai, duk yanda za a yi, da yake tsohuwa na gida, akwai lungun bakin da za a ajiye su, su kwana 2, 3 ana kula da su kamun su shige.
To duk wannan kuɗaɗen da ake wannan sabgogin, daga ina ke zuwa, mai martaba?
Daga cikin dai faɗi tashin da muke na garuruwa.
To mai martaba, kasancewa wannan ɓangare akwai matsalar tsaro, ya kuke tafiyar da wannan matsaloli na tsaro? An kwashe shekara da shekaru a wannan ɓangaren da ɓangaren Bamenda ana samun matsaloli. Ko abin da ya fuskanta ku ne?
To wannan ƙalubalen ɗin a zone Shirwa ba inda ba rasawa. Wani sa'i idan ka tashi tafiya a hanya za ka ga sojoji suna tsaye a hanya. Amma waɗansu suna cikin jeji, sun kwakwanta cikin jeji. Da yake hanyar mu ne mun riga mun gane. Wani sa'i kuma za ka ga mutum da lafiyansa ya riƙe adda yana noma, amma ɗan sanda ne. Abin kenan.
To ba kwa samun matsala na wajen kashe-kashe da ake samu na jami'an tsaro da kuma yadda ake faɗa tsakanin jami'an tsaro da su waɗannan mutanen da ba sa buƙatan zama a ƙasar Kamaru?
Alhamdulillah, ana samu, amma ta Mutengene da Tiko da Limbe wannan shashin da sauƙi, ba kamar wanda yake shiga ta shashin su Kumba ba.
Duk da cewa da sauƙi, ya kake ganin irin yadda ake haɗa kasuwanci a ranar Litinin a wannan ɓangare ɗin, kuma kuna fuskantar wannan ƙalubalen?
Alhamdulillah, a tafiyan da ake wani sa'i daga Litinin har Juma'a ba mai fita. Dole shi mun yi ƙoƙari mun tanadin abinci da za a ajiye a gida, da tsohuwanmu da take gida, da ƙannen da duk suke gida, saboda kada mutum ya fita. Shi daga Litinin zuwa Juma'a sai ta fama da wannan. Ranar Asabar a samu a koma kasuwa a je a yi cefane.
Rana ɗaya kenan kuke samu a sati?
Rana ɗaya muke samu.
Wani lokaci da abin ya motsa.
Eh.
To mai martaba, duk da irin wannan ƙalubale da kuke fuskanta na matsalar tsaro, shin da yardar ku ne wannan abubuwan yake faruwa a wannan ɓangaren naku ko sarakuna?
Ta wannan fanni ba sai an tambaye ka ba. Sai ma idan mutane inda wani sa'i kana zaune za a bugo ma waya a ce ka kawo taimako. Ba ka ganin mutum sai da ce maka a lambar nan je ka tura abin da za ka tura. Abin da muke
fuskanta. Kuma kuna ƙoƙari ku yi musu haka domin ku kawo zaman lafiya?
Lamarin sai hankali.
To Allah ya sauka.
Amin.
Mai martaba, bayan mun yi wannan magana, gashi a yanzu haka ƙasar Kamaru za a gudanar da zaɓe ko kuma ana cikin gudanar da zaɓe a daidai wannan lokaci ne. Me za ka faɗa wa matasanka wajen ganin cewar a zaman lafiya ya kankama idan dai har aka faɗi sakamakon zaɓe?
To alhamdulillahi, nan zuwa ranar Lahadi za a yi zaɓe. Abin da muke roƙon matasa, idan ka je gurin zaɓe, ka ɗauki nutsuwa, ka sa takardar da za ka sa ban da fitina. Saboda mun san mafarinta ba mu san ƙarshenta ba, saboda a kiyaye. Saboda tafiyan da ake yanzu garin in yanda ake tafiya santsi take. Kada kamun ka farga an tsince ka wani fanni, ka tsaya kana kiraye-kiraye a za a taimaka maka. Sai dai lamarin sai hankali, Allah ya kare.
Na'am. To ya kake ganin iyaye za a iya barin su fito su kaɗa ƙuri'a, wato su zaɓi wanda suke buƙata?
Ga tafiyan da ake, iyayenmu kuma da suke gida, wanda za ta iya fitowa ta je ta yi zaɓe, sai ta lallaɓo ta fito, ta je ta dungura wannan ƙuri'an nata. Wanda kuma bai zai iya fitowa ba, kuma da wanda ba za ta iya fitowa ba, sai ta haƙura. Lamarin in sai ta bar da Ubangiji, sai ta roƙi Allah, Allah ya zaɓar mana mafi alheri.
Akwai wani zama da kuka yi da jami'an tsaro ne wajen kare al'ummarku a wannan gari na Mutengene?
To alhamdulillahi, juma'an can da ya shige, mun zauna a masallatai daga Buea, daga Kumba, Tombel, Munya, Ekona, Muyuka, Limbe, Ekondo titi tiko Mutengene duk an haɗu, mun yi ƙoƙari mun roƙi Allah, an karanta Ƙur'ani, muka roƙi Allah, muka ce ya Allah ya Ubangiji, lamarin nan mun san mafari ba mu san na ƙarshe ba. Allah ka zaɓa mana mafi alheri, ka ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin gidajenmu da 'yan waje da 'yan ciki, duk Allah ya kare.
Gwamnati ta ce ku wannan ko?
Gwamnati ne ta ce mu wannan. Kuma bayan wannan kuma kowane lokaci biyar amsa salawati dan ayi muna neman addu'a. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
To, a mai martaba, shekarun ka nawa?
Yanzu a matsayin da nake shekara na 49.
Yanzu haka?
A yanzu da muke.
Na'am. ‘Ya'yanka nawa?
To, ‘ya'yana biyu.
Na'am.
‘Ya'yana biyu.
Mata?
Mata, a cikin ‘ya'yan akwai maza biyu na mace ɗaya.
To mata, ‘ya'ya uku kenan kake da shi?
Eh.
‘Ya'ya uku kenan.
To bayan ukun da nake da shi, a gida nan da nake, ‘ya'yana kira suke yi orphelinat. Ba gidana ba ne ni kaɗai, ba gidansu ba ne.
Wato akwai yara da ke taimakawa.
A duk ‘ya'yana ne.
In ce ina zuwa, akwai wani ƙoƙari da kake yi na marayu wanda kake taimakawa a wannan gidan naku kenan?
Akwai na marayun da ake a waje, sannan gidan nawa.
Kai duk wanda ya zo.
Duk wanda ya zo, kuma alhamdulillah mai ɗaki na Allah ya mata albarka.
Na. Tana ƙoƙari.
Allah ya mata albarka.
To ka san duk wanda ya yi bayani haka ya san abin da ya san asirin da ke tsakanin shi da mai ɗakin sa kenan ko? To madalla, mai martaba.
Kuma na wani fanni wallahi mai ɗaki na ba abin da zan gaya mata sai godiya.
Madalla, ka gode mata.
Saboda idan ka ga mutum ya yaba mai ɗakinsa, to ya gama komai.
So ba da mai martaba ina ga zan fara. Ya samu mai martaba. Abokanai da ake da su wajen harkokin arziki da ake nema da sauransu. Ya ake tafiyar da, ya kuke tsakanin ku da?
To alhamdulillah, da abokanan da muke gurin sana'a, alhamdulillah ba matsala. Sai dai godiya. Sai dai mu roƙi Allah, Allah ya daɗa rufa mana asiri mu duka. Mu duka kuma Allah ya daɗa buɗa mana mu duka.
Na'am.
Kuma baban namu Abdulrashid Ciroma, Allah ya daɗa ba shi ƙwarin gwiwa.
Yana ƙoƙari ko?
Yana ƙoƙari. Saboda aéroport nan da muke albarkacinsa muke.
To mai martaba, wani jan hankali, wani kira za ka yi wa al'umman duniya, matasa, a wajen tsayawa akan kafarsu domin neman na kansu? Inda suna kallon mu kai tsaye.
To kuma ta wani fanni matasa, bayanin da zan ba da matasa, a koma makaranta, a je a yi school.
A nemi ilimi.
A nemi ilimi. Saboda tafiyan da ake yanzu, idan ba ilimi, kai ba komai ba ne. Idan ba ilimi, kai ba komai ba ne. Shi yasa duk matasa kowa tashi ya nemi ilimi. Ilimin nan, a sa misali da ubanka ya bar ma gidaje, wannan kuɗin gara ya sa a kanka ka samu ilimi. Saboda idan Allah ya wace kana da ilimi, idan ka fara aiki, wannan kuɗin da baban naka ya sa maka a matsayi na neman ilimi, a cikin lokaci ɗaya za ka samu abin da za ka samu ka sai wannan gidan da ya ce za ka ci gado.
Na'am. To yanzu a fadarka, a masarautarka, kuna irin wannan kiraye-kiraye ko taro da iyayen yara duk?
Duk wannan muna ba da yara bayani.
Na'am. Kuma suna gamsuwa?
Suna gamsuwa.
Yanzu yara na shiga makarantu?
Yara na shiga makarantu.
Na'am.
Alhamdulillah kawai.
To madalla. Masu kallon sauran mu, a daidai wannan lokaci, kun ji irin bayanin da shi mai martaba Muhammad Awal Isaka ya yi a kan rayuwarsa da kuma shawarwari da ya ba wa matasa da kuma sauran al'umma a ƙasar Kamaru har ma da duniya baki ɗaya. Kuma muna fatan cewa za ku ci gaba da bibiyan wannan shiri mai tarin albarka. In kun ji rewa ne ba banza ba, kuna ganin duk wanda muke yi da shi, to za ku ga ƙalubalen da muke fuskanta, kuma shi waye, daga ina ya fara, daga ya taso, kuma ina yake so ya isa. Saboda haka muna da kuwa fata alkhairi.
Mai martaba, kamar akwai waɗansu magana da suka faɗa.
To kuma ta wani fanni matasa, ina daɗa ja da matasa kunne. Don Allah, don Annabi, kowa ya nemi sana'a, komin ƙarancin sana'a a nema a yi. Saboda a tsaya a hanya, wane zai shige ka tare shi, wane gashi, wane gashi, wane gashi, wallahi yada mutunci. Wato komin ƙarancin sana'a mutum ya tashi ya nema.
Kada mutum ya zama rago.
Kada mutum ya zama rago. Idan ka ji ma an ce mutum ya ce shi maraya ne, wallahi Rago ne.
to rago ne.
Kai kanka da ake kiranka maraya, wallahi zagin ka aka yi. Saboda yayin da ka tashi nema, mutum ya kira ka maraya, za ka nuna masa kan cewa kai ba maraya ba ne, saboda kana da abin hannu, ba ka buƙatar taimako.
Ba maraya sai rago.
Ba maraya sai rago. To Allah ya cire mu daga cikin waɗannan mutane. Matasa, kowa wanda ya ji, ya ji, wanda bai ji ba, ya waiwayo, ya ji wannan bayani ɗin sosai.
To wani gaisuwa za ka yi wa, ko godiya za ka nuna wa shi jagora wanda ke tafiyar da wannan ƙungiya ta Conseil des Chefs, Mai Martaba Abubakar Bako?
To, na farko, Mai Martaba Abubakar Bako, babin da zan gaya masa sai dai godiya, parce que ya nuna min ƙauna 100 bisa 100. Wanda zai ga ana nema a yi harbi da kai, ya taso ya zo ya tsaya, ya ce ni ma ina da ƴaƴa. Idan ba na nan, za a iya yi masa haka. Amma idan na tsaya na jajirce nawa, Allah ma zai kare, ba za a yi masa haka ba. Mai Martaba Abubakar Bako, Allah ya saka masa da alheri, uba ne a gurina, kuma kowane lokaci godiya nake masa idan na haɗu da shi. Godiya nake masa, har gida nake tafiya in je in gaishe shi. Amma gaskiya kwanan nan na shiga cikin sungulla, ni kaina na san kan cewa na yada uba.
baka isa gida ba,
Amma tuba nake.
Na. To madalla, Mai Martaba, mun zo ƙarshen wannan shiri. Ko akwai wani gaisuwa da ka miƙa wa waɗansu na mutanenka na Mutengene da kuma nan?
Gaisuwan da zan yi musamman, mai ɗakina zan sake gode wa. Mai ɗakina zan sake gode wa.
Na'am.
Ina jinjina mata kuma ina karrama mata. Allah ya saka mata da alheri.
Amin.
Kuma Allah ya bar mu tare, Allah ya sa tsufa ne zai raba ni.
Ko dai mutuwa ne Na'am.
ko? Kuma mutuwa. Amma ta wani fanni Allah ya sa ita ta binne.
A'a. Ka riga ta tafiya?
To, idan ta ɗauro, Allah ya sa ita ta binne. Saka tafiyan da muke, alhamdulillah, ban da wani matsala a gida.
Na'am.
Sai dai ce alhamdulillah.
To, a Mutengene?
A Mutengene, mahaifiyata Amina Mutengene, Allah ya ba ta dogon kwana.
Amin.
Kuma ta wani fanni, ko a gaban mai ɗakina, ita ma tana faɗa. Tana ce min uwarta farko tukuna ne. Kamun ma ta faɗa ma, ita ma kanta ta sani. Ta san a deuxième position take biyowa a gurina.
Allah sarki.
Wannan kam ba kowa ba ne yake samun irin waɗannan matayen. Sai dai ce mata Allah ya saka mata da alheri. Kuma akwai babanmu Alhaji Ahmadu Mutiko, Allah ya ba shi lafiya. Da limanmu na Mutengene, da su Alhaji Isa, su Alhaji Sa'idu, su Malam Abubakar, duk Allah ya saka musu da alheri. Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya. Abin ke.
Mai martaba, to kaman kar ka yi tuya ka manta da albasa. Ya Mai Martaba Alhaji Adamu Hussein Labbo ne?
Allah ya ji kan babanmu Mai Martaba Alhaji Adamu Labbo.
Alhaji Hussein Labbo ne.
Hussein Labbo. Baban namu tukuna, Allah ya ji kansa, parce que wallahi mutumin arziki ne. Allah ya ji kansa.
Kowane lokaci idan na jiro masa, shi dai kalle ni ya yi dariya.
Allah sarki.
Saboda Allah ka ba mu irin halayensa, saboda mutum ne idan ka shigo, idan abu na hannunsa, wallahi bai shakka ya cire ya baka. Duk inda ya waiwaya, kamar lokacin zaɓen nan, mun san dai abin na shigowa. To uban namu daga abin ya shigo, ba shi an tambaye ka ba, shi da kanshi yake buga ma waya, ina kake? Kana isowa, shi ce gashi. Idan ma ya miƙa maka, shi ce wannan kuma ka miƙa da wani, wannan ka miƙa da wani. Ni kaina ba zan ƙirga lokaci na wanda yake kira na nema zo ɗauki paquet ba.
Allah sarki.
Uba ne gurin mu. To a yanzu ma shi baban namu na biyu, shi ma Allah ya ba shi dogon kwana.
Amin.
Babanmu ne.
Na'am.
Ba cewa yaro ne. Duk Duwala wanda kake zama cikin Duwala, ƙarƙashin kasa kake. Dole ka kwantar da kai, kai mai ladabi.
Kuma kuna alaƙa na arziki?
Alhamdulillah, alaƙa na arziki kan tsakanina da shi akwai alaƙa na arziki.
To madalla.
Wannan alhamdulillah, shi ma kanshi Allah ya ba shi dogon kwana.
Madalla.
Kuma Allah ya ba shi ƙarfin tafiyar da mu duka, saboda a cikin tasansa nake nema.
To madalla, sai kuma wannan gidan talabijin jaririya ce. Bakandamiya TV a cikin al'umma, wani shawara za ka ba mai martaba?
To, kuma ba zan manta da babban yayan nawa, Sarkin Banga.
Muhammadu Sani.
Muhammadu Sani. Shi ma Allah ya ba shi ƙarfin gwiwa. Allah ya ba shi ikon riƙewa ta can.
Yana ƙoƙari cewa.
Yana ƙoƙari, kuma mutumina ne na arziki, dole.
Dole a jinjina mishi.
Dole a jinjina masa, saboda idan na tashi nan ban jinjina masa ba, wallahi ban kyauta ba.
Ko?
Kuma idan abin ta caɓe masa, dole shi na kira shi.
Allah sarki.
Shi ma uwa ne kuma uba ne a gurina.
Ya yi kyau.
Shi yasa wani sa'i ko taro za mu tafi, idan ka gan shi ka gani.
Haka ne.
To ina mai godiya musamman, musamman.
To madalla.
Kuma wannan gidan talabijin ɗin, mun san dai sabuwa ne. Mu al'umman musulmai mu za mu ɗaga shi.
Madalla. To madalla.
Allah ya fifita wannan gidan talabijin fiye da duk talabijin.
Mun gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Masu kallon sauran mu, kun ji tattaunawa da muka yi da mai martaba Sarkin Mutengene, Alhaji Muhammad Awal Isiyaka, wanda ya yi bayani filla-filla akan rayuwarsa da kuma yadda ya samu ƙalubale da yadda kuma ya tafi ke tafiyar da al'umman wannan birni na Mutengene, sannan da garin da yake neman rayuwarsa, shine birnin Duwala, da irin alaƙar da yake da shi da sauran sarakuna. Ya yi wa kowa godiya, kuma muna fata cewa insha Allah muka sake samun wani lokaci za mu sake ɗorawa akan wannan shirin da muka da shi mai martaba Muhammad Awal Isiyaka. Allah ya saka da alkhairi, kuma muna fata matasa irin su, waɗanda Allah ya ba su baiwa kuma suka zama su ne abin da muke gada da su a duniyan Hausawa na duniya, muna fata a yi koyi da irin halayen su na gari, wanda ya kamata a ce kowa da kowa ya yi bibiya akan wannan shirin domin sanin halin da ake ciki. Da wannan ni Muhammad Awal Garba nake cewa kuma zama lafiya, kuma ina gode wa wanda shi ya rako ni, shine Monsieur Musa, wanda a koda yaushe da shi muke gabatar da wannan shiri, musamman shi wanda yake bayan kyamara ne. Sannan muna ga da yadda muna mata fata alkhairi da fatan cewa kuma za mu sadu a wani sabon shirin idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu a wani mako mai zuwa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.